Mara ke kira sashen Hausa na Garkuwa aka lalabo a kan mita 107, 12:30 lokacin kama labaran sashen Hausa, mai gabatar da su Iliya Muni. A cikin shirin za ku ji yanzu haka gwamnatin jamhuriyar Nijar kimamin ton 44 na sukari ta ware domin azumi akan al'ummar jihar Maradi. Ɗumamar yanayi na ɗaya daga cikin abin da yanzu haka ya shafi yanayin kiwo a cikin wato al'umma. A Tawa kuma shaye-shaye ne na miyagun ƙwayoyi akan ɗiya mata abin yake ƙara ƙamari. Za mu ji su duka da sauransu a cikin shirin kamar haka. Gwamnatin Nijar yanzu haka ta aika ton 44 na sukari a jihar Maradi domin saida ma al'umma a cikin farashi mai rahusa albarkacin wannan wata na Ramadan. Tuni dai magabatan jihar suka kaddamar da ainihin saida wannan sukari a cikin farashi mai rahusa a kilo dala 120 maimakon wato 140 ko kuma sama da haka a saman kasuwa. Malam Umaru Abdu, shugaban shiya ta biyu, ya yi ƙarin bayani dangance da fara saida wannan sukari kamar haka.
Yau sukari ne ake saidawa da rahusa. Gudan jihar Maradi, kun dai jiya gwamna ya gai, gudan jihar Maradi an ka aiko ton 44. Mu nan ga gunduma ta biyu, abin da aka aiko muna bihu 200 aka aiko muna. Kowane bihu buhun 50 kilo ne na sukari. Abin da na ta ce a saida kilo guda duka zai kamawa 120. Shi ake sa aka kullawa, to ana ba da mutum ya samu dama har sayan kilo 3. In ya ƙare da nan har stock ɗin shi ƙare, mutum na iya kuma koma ya saya. Insha Allah, saboda kawo da an ka ce ne gwamnati ta ɗauki alƙawarin shi rage mutane kamar ɗin tsadarawa, don yau sukari ba yi sayuwa cikin kasuwa.
Wani mataki kuka ɗauka domin hana 'yan kasuwa su
Kamar wanda ce ai mataki ya ɗauku, tunda ba a sai da buhu, ba a sai da buhu biyu, ba a sai da uku, kenan ka ga dai dole ne zan tsaya dai na buƙata ka dai sha. Kenan buƙata ka sha bai wuce kilo 3, in kuma ya ƙare ba a hana maka dawo ka saya. Kenan ina fatan kenan dai masu ƙananan ƙarhin dai su dai ne dai za su sai tun suna dai an ka tallafa ma, suna aka kama wannan sauƙin. To duk mataki guda na shi dai ne ake ɗauka. Ba za a saida maka da yawa ɗin ba ma balle haka ce ka samu buhu, ka samu buhu ka tai ka saida. Kenan kaga in ka zo ka sayi an gani wani ya zo ya saya ba laifi, wani mai gida ne yalla ma sha da wani gida mai yawa ya komo gobe ya saya, nan duka duk ana duk ba matsala. Amma ina ga kana zo awa duka kana zuwa kana saye, kenan san wata dabaru ne za ka yi. Kenan kaga wannan an ɗauki matakai ka a saida maka.
Ba ku ganin farashin ya ɗaga?
Farashi bai ɗaga ba kamar wanda muka tsammanin shi, tunda ai kasuwa sai da mun ka tambaya kasuwa, a jiya ma mun tambaya kasuwa, ana saida shi 140, wani ba 160 mun gani cikin kasuwa. To abin 160 yau ka saye shi 120 kenan a kilo guda fa dala 40 ka samu a kilo guda fa. Kenan ai abin alhamdulillah. Amma shi ma talaka ya ga dai ga inda yake samu da tsada, ya zo an saida mai da arha, lalle shi kan shi ma ai shi na gode ma Allah, alhamdulillah.
To har yanzu muna maganan sayan da sukarin a cikin farashin mai rahusa, inda wani malami da ya saya kuma yake bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Sukari ne ake saidawa da rahusa, gwamnati ta taimaka ga talakawa wanda vraiment ba su iyawa. Kaza aka mai kilo guda ana ba da 120. Kenan akwai rahusa kamar mutum ya je sai shi kasuwa.
Kamar kun sayi ku kilo nawa?
To mu mun sai tiya guda yanzu. Tiya guda ya kama kamar kilo 3.
A saman kasuwa yana da tsada?
Saman kasuwa gaskiya akwai yana ka 160. Wanda suke dan samu raguwar wajen dala 40 a duka kilo guda.
Ya kuka ji?
A mun gode, gaskiya mun gode.
Gwamnatin Nijar yanzu haka ta ɗauki aniyar wadatar da al'umma da abinci ta hanyar wato ainihin rumbun tsimi ko kuma OPVN. Ga dai Nuhu Isaka ɗan Matankari da ƙarin bayani.
Ka jaridar Le Sahel Special kaga ita kuma dawowa ta yi akan irin jan ƙoƙarin aikin da wannan babban kamfani na ƙasa OPVN yake ta yi a cikin wannan ƙasa, musamman ma dai a wannan lokaci. Ta ce yau malam shekaru 54 kenan da wannan kamfani babban rumbun tsimi na ƙasa OPVN yake tafiyar da ayyukan kulawa da tattalin cimakar al'umma a cikin ƙasa, wanda daman ta ce kasan shi wannan kamfani na OPVN nauyin da ya rataya a wuyan shi shine na ya sayi cimaka, ya binciki ingancin cimakar, ya yi tanadinta, ya sayar da ita, sannan kuma ya kula da tattalin ingancin Cimakar da kuma kyautata fannin kulawa da kahuwar matakan rigakafi na shirin ko ta kwana domin tunkarar duk wata matsala idan ta zo ta ƙarancin cimaka a cikin ƙasa, wato ta hanyar tanadar wa al'ummar ƙasar Nijar wadatattar cimaka mai inganci. Gashi ko malam kana gani fa, Allah da ikonsa, a wannan lokaci manyan jagororin wannan kamfani na ƙasa OPVN ƙwararrun ma'aikata ne waɗanda suka san aikin su, ba su wasa da aikin su, wato a ɗauka tun daga babban darakta DG na kamfanin OPVN da sauran ma'aikatan kamfanin OPVN suna nan dare da rana, tunaninsu guda ne, shine na ga cewa sun biya bukatun al'ummar ƙasa a fannin samun wadatar cimaka a cikin ƙasa, birni da ƙauye. Billahi lazi 'yan Nijar sun gani sun shaida, ma'aikatan kamfanin OPVN sun yi da mara ɗakunya ganin irin jan ƙoƙarin aikin da suka yi ta yi faɗi ka tashi, musamman ma dai idan kuna tune lokacin da aka saka wa ƙasar Nijar takunkumi bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli. Kamfanin nan na OPVN da ban hannun gwamnati, musamman ofishin ministan kasuwanci, sun yi irin nasu ƙoƙari su tafi nan, su je nan, su ga ina za su samo al'ummar ƙasar Nijar wadatar cimaka. Haka kau aka yi, suka ta shigowa da cimakar nan a cikin ƙasa, aka yi ta tsarin sayar da cimakar da rahusa ga al'ummar ƙasa, musamman a fannin da ya shafi tsarin vente à prix modéré, hada ma wani tsarin na musamman vente zancen ƙasa labasani, da ma cimakar da aka raba wa al'ummar ƙasar Nijar kyauta ruwan Allah. Ga kuma wannan tsari na musamman da aka yi na sayan cimakar kai tsaye a gurin ƙungiyoyin manoma a cikin wannan ƙasa. Ya malam, ka san da cewa kamfanin na OPVN shine ginshiƙin tahiya ta faɗi ka tashin neman ƙwato ƙasa cikakken 'yancin ta. Ya sayar da cimaka labusanni. Kaga ko idan kana tuna mala, a cikin jawabin shugaban ƙasa Tchiani tun tashin farko ya yi wannan bayanin cewa a samu wadatar cimaka a cikin ƙasa, kuma ya ba da wuƙa ya ba da nama ga masu kulawa da harkar tattalin cimakar a cikin ƙasar, cewa da irin su kamfanin OPVN da su yi irin nasu ƙoƙari, kuma suna ta yi, an gani an shaida, tubarkalla ƙwarai ka. Amma sai ka ji malam, ga duk irin wannan ƙoƙarin aiki da ma'aikatan OPVN kin suke yi na su ga cewa dai an biya buƙatun al'umma, sai ka ji ana samun waɗansu kadangarun bariki, yan gutsuri tsoma, yan hana ruwa gudu, waɗanda ba abin da suka sawa gaba sai yin ƙoƙarin neman shaho kashin kaji na ba gaira ba sabai ga wannan tafiya, musamman ma akan ma'aikatar OPVN kin. Sai kaga ana samun wani ɗan Nijar malam ba abin da ya sa gaba sai hasada. A ya haka kukau ifo nawa ne. Sai ka ji ana samun waɗansu, musamman ma irin waɗansu masu laɓawa bayan ƙungiyoyin ma'aikata, sandika, kaga suna laɓewa bayan sabara dan halbin barewa, ko su laɓe bayan waɗansu ƙungiyoyin fararen hula, suna ta yin soke-soken ba gaira ba sabai da ƙazahi na an ce an ce. Yau an ce an ce ta gina ƙasa kai? A gina ƙasa me? Ku komo a kama a kama ta kiran shugaban ƙasa Tchiani ne fa ya riga ya yi shi. 'Yan Nijar a haɗa kai a zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya, a tunkari halin da ƙasa ke ciki, kowa ya kawo irin tashi gudunmawa. Shekaran jiya ma shugaba Tchiani ya ce duk ɗan adam da ka sani fa sai ya kasance gaban Ubangiji ya ba da bayani irin abubuwan da ya aikata na rayuwa. Ba mu da kamfani fa a ƙasar nan fa irin dai wanda muke ji da shi dai irin su kamfanin OPVN. Gashi Allah ya ba mu manyan jagororin kamfani masu kulawa, masu kishin ƙasa, masu son aiki a wannan ma'aikata ta OPVN.
To haka a jihar Damagaram wasu matasa ne yanzu haka suka lashi wato da fatan za a gafarce mu. Yanzu haka dai sauyin yanayi na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci gaba da taka wani rawar gani wajen gurguzar da rayuwar al'umma. A nan wajen yanzu haka al'umma dama ne ke koka don ɗumamar yanayi, musamman a fannin makiyaya. Ɗumamar yanayin dai za ta iya zartar da digiri 3 idan har muka ɗauki mataki, kuma illoli da dama ne za su iya wanzuwa, kama daga yanzu faruwar yunwa saboda ƙaramcin abinci zuwa ga fari, gobara, ambaliyar ruwa, duk wasu wato da za su ƙaru da zai iya ƙara shafar wato ainihin mutane da dama a Nijar. Wannan batu na canjin yanayi batu ne da ake ɗauka don da mahimmanci a ciki duk wani tsari na ci gaban wato ainihin karkara. A yankin Difa an soma ɗaukar wato matakai don ganin tunkarar wannan matsala. Ga rahoton da Salisu Isa ya haɗa mana kamar haka.
Daga cikin alamun canjin yanayi da ake gani a Nijar akwai sakewar lokutan noma da ke zama babban cikas ga harkokin samun abinci. Sai dai a cewar Koroji Dalla, shugaban majalisar manoma a yankin Difa, wannan canjin yanayi ana ganin sa ne a ko'ina.
Quand je prends l'aspect pluviométrie, on peut observer vraiment.
Idan muka duba yanayin sabkar damina, ana samun fari, sannan ga latti wajen sabkar ruwan sama. Wani lokaci kuma sai daminar ta sabka da gaggawa, misalin cikin watan Mayu ko watan Afrilu, a samu ruwan sama sau ɗaya ko sau biyu, sannan dogon fari ya biyo baya. Wannan na nuni da cewa tabbas an samu babban canji na ɗumamar yanayi.
Prouver vraiment un changement réel du point de vue donc de la température.
Malam Bukar Alhaji Mutti manomin tattasai ne bakin kogin Komadugu, wata waciyar ruwan tafkin Chadi da ke baiwa manoma damar yin noman rani kala-kala bayan damina. Gare shi, Raguwar samun abinci sannan da saurin janyewar ruwan lamura ne da aka fara gani 'yan shekarun nan.
Avant, aux années antérieures, quand je vous parle de 10 ans, on fait marche arrière.
Shekaru 10 baya, misali, kogin Kumadugu na mana watanni 8 zuwa 10 ɗauke da ruwa. So biyu muke noman rani, amma kai ce lura da wannan canjin yanayi, ruwan a yanzu ba su wuce watanni 4 zuwa 5 sun janye. Don haka abincin da muke samu ya ragu ainin, kuma ƙwarin abin shi ma, kamar albasa da tattasai da muke alfahari da su, albarkar gonar da ake samu ba kamar shekarun baya ba. Muna yin noma ne kawai don sabo. Lura da zuwan ruwan Kumadugu a yanzu da albarkar da ta ragu, tabbas akwai canjin yanayi.
Nos produits, on a constaté que le changement climatique est une réalité.
Duk da cewa akwai hilin kiwo isasshe, makiyaya 'yan shekarun nan na fama da matsalar ƙarancin ciyawar dabbobi daga shekara zuwa shekara. Yanayin da masana ke dangantawa da canjin yanayi, kamar yadda Abutan Mutal a yankin Tawa, wani masani fannin tattalin arzikin kiwo, ke cewa.
C'est vrai, on peut dire qu'ils n'ont pas été à l'école, mais ils parlent en termes d'expérience.
Lalle ana iya cewa mutane ne da ba su yi boko ba, amma suna magana ne kan gogewarsu kan abin. Misali, idan kana da bajini babba a girma, sannan gashi da mai, amma bai iya wata attaka wajen yin barbara ga shanu. Ana iya cewa wannan wani abin canjin yanayi ne. Abu ne da a can baya ba mu san shi ba, yanzu ne muka fara ganin sa. A dauri tsananin zafi wannan yankin namu ya kai digiri 44 zuwa digiri 45, amma yanzu ana iya cewa ta tasamma 46 zuwa 47, wani lokaci yana kaiwa ma har digiri 50. Wannan kuma yana takura wa dabbobi. Maimakon dabbobi su dinga kiwo tsawon yini, a irin wannan lokaci ana tsananin zafi, tun ƙarfe 8 sai kaga sun dawo cikin inuwa, ba su iya yin kiwo a cikin rana.
À cette période déjà, ils reviennent à l'ombre à 8 heures. Ils peuvent pas rester peut-être au soleil là-bas.
Domin kawo tallafinsu ga al'ummar karkara domin su take waɗannan matsaloli na canjin yanayi, Projet PAC RC na kawo nasa agaji a fannin noma da kamun kihi a dukkanin jihohin Nijar. Arimi Ari shine shugaban Projet PAC RC a jihar Diffa.
Nous finançons un certain nombre de micro-projets qui touchent l'irrigation goutte à goutte.
Muna tallafa ma manoma da suka rungumi ban ruwa irin na ɗigo-ɗigo ga gindin shuka da rage ɓannar ruwa, hakanan da rage shanyewar ruwan sakamakon iska da zafi. Muna tallafa ma manoma fannin raya ƙasar noma da ta zaizaye, sai kuma tallafawa waɗansu ayyuka da suke samar da kuɗi kamar sashen kamun kifi a cikin waɗansu yankuna. Sannan kuma da harkar noman ciyawar dabbobi don kawo sauƙi ga wannan batu na canjin yanayi a ɓangaren makiyaya.
Sur la vie pastorale en général.
Tsaruka da dama ne da aka ƙirƙiro a Nijar don taimakawa manoma da makiyaya wajen yaƙi da canjin yanayi.
Gaishe da Salisu Isa da wannan rahoto. A jihar Damagaram can wurin matasa ne suka tashi zai haikan wajen yakar sauyin yanayi wanda yake ci gaba da kawo illa akan al'umma. Yanzu haka wata ƙungiya ce ta matasa ta samar da wani tsari na shifka itatuwa da renunsu da ma saka su a cikin wurare daban-daban. Fatima na ɗaya daga cikin waɗannan matasa, ga kuma ƙarin bayani ta yi dangance da irin tallafin da suke buƙata daga wajen al'umma.
Kaman zancen da ake yi na matan baya ne ake yi, ba na yanzu ba. Saboda na yanzu gaskiya elles sont motivées, tunda kuna ganin su kowace nan muka ce ta kama a yi aiki tana iya kamawa a yi. Duka wanga in mu guda, idéologie mu guda, komai namu guda ne kawai. In kun ga mu tare da su kawai komai kowace tana iya aikata abin da ya kamata. To wanda dai muke tare da su gaskiya, to na farko dai wanda ya kamata su sa mana hannu al'umma. Al'umma na Damagaram baki ɗayansu. Ban ɗauka kowa ba, yaro babba ƙarami, tsoho tsohuwa, duka kowa. Na farko kenan. Na biyu autorité. Sai na uku masu kuɗin Damagaram, ya kamata su ma a ce ba a bar su a baya ba. Duk wani abu da ake ya kamata a ce suna ciki, suna sa hannu. Sannan kuma abubuwan da muke buƙata mafi yawanci, kamar ana gani in matasa sun zo wuri kuɗi ne suke so ko wani abu suke so, su kuma ba haka ne ba. Ba sai mutum ya ba da kuɗin shi ba. Yana, par exemple yanzu ba muna so mu yi plantation ba, in aka ɗauke mana yaunin itatuwan da za mu shibka, wannan ma abu ne wanda zai yi mana daɗi, abu ne wanda zai ƙarfafa mana gwiwa, abu ne wanda zai sa mu samu ƙwarin gwiwa sosai wajen gudanar da abubuwan da muka sa gaba. Shine dai babban abin da muke buƙata.
Har yanzu muna jihar Damagaram, inda a wannan karon waɗansu matasan ne su gudanar da gudunmuwar bayar da jini a cibiyar ajiye jini daga cikin birnin na Damagaram. Wannan matasa sun yi hakan ne domin kawo gudunmuwa akan al'umma da ke buƙatar jinin, musamman da suke fuskantar ƙaramcin jinin. Ga rahoton Zara Bubakar akai.
A jimilce ƙungiyoyin matasa huɗu na garin Zandar ne suka ƙudiri aniyar haɗa kansu da kuma ƙarhinsu waje ɗaya don ba da wannan taimakon na jini a cibiyar da ke kula da batun jini ta asibitin Zandar.
Burin wannan aiki shine na kawo wani ci gaba ga al'umma a nan gida, tafiyar da ayyukan taimakon jama'a da.
Muna tare da al'umma don mu kawo musu ɗan tallafinmu, tunda akwai 'yan malati da ke buƙatar jini, shi yasa muka ga ya dace mu kawo musu taimako don mu ceci rayuwar al'umma. Wannan tsarin ya yi daidai tunda za a gudanar da shi a jajibirin azumin watan Ramadan, Dan Lele Boni Yusuf ya bayyana.
Abun farin ciki ne gaskiya gare mu ganin cewa muna dab da shiga cikin azumi, ganin cewa lokacin azumi matsaloli ne idan matasa suna kwarara domin su ba da jini, duk da cewa ba mu shirya ba da kyau, amma mun amince da su ba da jinin, ganin cewa ba da jini na cike gibi ga mutane da suke neman taimako, kuma ga buƙatar ta jini da ke karuwa.
Wannan yunkurin abun koyi.
A jihar Tawa can ma waɗansu matasa ne suka lashe takobin wato wayar da kan 'yan uwansu matasa dangance da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda na baya bayan nan mata ne suka yi kamari tsunduma ciki. Ga ƙarin bayani kamar haka.
Idan muka ɗauki matasanmu na birnin Tawa, daga ciki ana iya cewa kaso 10% na matasa akwai wa'anda daga cikinsu gurɓacewar tarbiyya ta zo masu.
Zankey du goy.
In yara sun samu aikin yi, za su rage shashancin da suke yi. Haka zalika, in an samu an tushe hanyoyin da ƙwayar ke shigowa cikin ƙasa, wannan ma wata mafita ce, tunda in ka nema baka samu ba, dole za ka haƙura.
Koy gorgudor irkoy ga.
Wani lokaci ya bani burin shirya wani kiɗa ko wata waƙa da za ta jan hankalin 'yan mata. Watakila idan aka ce 'yan mata masu shan taba aka wada kansu cikin waƙa, idan suna saurare zai ba su damar barin wannan shan taba.
To haka muka zo ƙarshen shirin zuwa madadin kowa da kowa da su kama mu gabatar shirin, musamman Mahmud a can bisa na'urar Nidiya mun da gabatar nake cewa a huta lafiya.